No, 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 no. We can do better. So let's do it this way. If I say AFEX, I want you to shout Ba Wasa. And if I say Ba Wasa, I want you to shout AFEX. Are we ready? Are we ready? Are we ready? Are we ready?
Assalamu alaikum. Ina gajiyanmu? Mun kwana lafiya. Abin da yake ƙoƙarin cewa ba? Ya ce yana so in ya ce AFEX, mun san yadda muke yi ai ko? In an ce AFEX, mai muke cewa? Abin da yake cewa kenan. Ya ce in ya ce AFEX, AFEX. Abin da yake magana kenan.
AFEX! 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 Ba wasa! Ba wasa! Wow, of course. That's the sound of victory. Sound of great achievement. So to get this started, I would want to call on our MD, Raji Kamal, to start with an opening prayer and a vote of thanks.
AFEX! Ba wasa! Ba wasa! Ba wasa! Jama'a, assalamu alaikum. Ya gidanmu? Ya iyali da kowa? Ya gona? Mun gode ma Allah. Bismillahi lazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Na farko, muna so mu godiya da kowa, kamar da mun tura muku invitation kuma kun fito a cikin busy schedules naku, muna godiya sosai. Kamar da za a ce manoma shine burinmu a AFEX. Kuma gashi mun duba nan ga ku barkatai ko? Mun duba nan kuma ga kowa a nan. Yanzu muna jin daɗi kamar a Afirka yanzu za mu iya mu ba da abinci, za mu iya mu noma, kowa ya koshi, kowa ya ji daɗi, kuma mu samu daraja mai kyau. Ko ba haka ba? We are using this medium to welcome every one of us from the length and breadth of Nigeria. I am using this medium on the authority of the Chief Executive Officer of AFEX to welcome you all, to say thank you for honoring our invitations. We know we cannot pay for your time, we cannot pay for your presence, we cannot pay anything that will commensurate whatever you are giving out today out of your time and everything. But we are saying a very big thank you to everyone, from the representatives from Kano's governor's office, the SA, the SA to the governor of Kano is here, from the representatives and the entourage that will be following His Excellency, our original landlord, the Excellency, the Governor of Kaduna, down here. And to every one of us that are here today, this is historical, and we are not taking it for granted. We are using this medium also to thank the visionary that sees beyond just the playing, that celebrates beauty in playing, and who has worked tirelessly to make sure that today is today. The Chief Executive Officer, in person of Mr. Ayodeji Balogun, for all this you have done so far. Please let us give Ayodeji Balogun a round of applause. In kai na AFEX na ƙwarai ne, sai ka ba da applause ma CEO.
Ka ce ba wasa. Ku ce ba wasa. Ba wasa. And to every one of us that have contributed one or two things to make today's event remarkable, we are just starting. And we want to promise you that when we get to you, you'll be surprised at the next level we are moving to. Greater heights is what we envision, ensuring that farmer gets value for whatever they produce per time. It's what is driving us. Because we are so crazy about feeding Africa. Because we are so smart to say that we see that nothing should stop us from being the reference point for commodities in Africa. And that is why we are all doing this. That is why we are here. And this is just the beginning. We are not going to rest until we see the end. Thank you all for your time. Okay, so sorry. I have to recognize the presence of the DG of Security and Exchange Commission. I have to recognize the presence of AGRA in person of Dr. Makinde, the Hakimi of Likoro and the community, the district Hakimi, and everybody, Alhaji Salisu Soba, Alhaji Kayada, Alhaji Shiroma, all of you are part of this greatness. Kuma za mu sake yi abin da ya fi wannan da haɗin kanku, za mu sake yi abin da ya fi wannan da goyon bayanku. Muna ji mun gode sosai, kuma mun gode sosai. Jazakumullahu khairan kathiran. Thank you all for your time. Thank you.
A round of applause for him. We can do better. That's the MD AFTL. Please, let's give more round of applause to him. He has been very instrumental in AFEX as we work with the farmers and the traders. So we want to call on two of our very key farmers who will just come and give us some of more like their 2 cents, probably say a thing or two about AFEX and about this event. So please, I would want to call Mr. Abdulkadir Shawai, please. Round of applause as he comes, please. Wait, wait, I think we should do ladies first. Please, Madam DJ. Madam DJ. DJ, is she here? Please, Madam DJ, please. A round of applause as she comes, please. Keep clapping, keep clapping, because this woman has been doing wonders. Keep clapping, keep clapping. If you don't clap enough, I'll tell her to go back. Keep clapping. Keep clapping. She is one of our great farmers. She is a wonder woman. Please keep clapping. A round of applause for her.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Ba wasa, ba wasa. Jama'a, na gaishe ku da zuwa wannan babban taro. Iyayenmu, maza da mata duka, na ba kowa girmansa bisa ga matsayin da Allah ya bashi. Jama'a, kamar yadda kuka ga mun kasance a wannan taro, wannan kamfani ne mai ɗimbin tarihi, wanda idan na ce zan ba ku tarihin yadda muka fara da wannan kamfanin, za mu kwana a nan. Ina tsaye a gabanku a madadin mata. Idan za a tashi nan ce duka mata su miƙe, sun fi maza yawa. Sakamakon mata, wayayyun manoma mata da muke da su, wanda farkon mu mun fara da mata 200 ne, amma yanzu akalla ina ga mun kai mata kusan 5,000 wanda muke cin moriyar wannan kamfanin. Gaskiya, kamar yadda na faɗa, na ce zan ba ku labari, da ba mu san yadda za mu yi noma ya kai bahu 30, 20, 30 ba, amma yanzu.
Idan zan miƙa muku da wasu matan in ce su ba da tarihin yanayin yadda suke noma samun wannan kamfanin, za ku sha mamaki. Ina ga mazan da ba su kasance da wannan kamfanin ba za su ce zaman banza suke yi. Saboda haka, kamar yadda aka gayyace mu, duk abin da kuka ji an faɗa mana, mu yi amfani da shi. Kuma har yanzu nan ga matan da ba su kasance a wannan wayayyar ƙungiya ba tare da muke tafiya da wannan kamfanin, su zo su yi rijista da mu domin kasancewa su mu yi tafiya tare da su a wannan kamfani. Duk abin da za mu yi yanzu, ba ma samun hanyoyin isasshen kaya ta hannun kamfani. Wannan kamfanin yana tanada ingantaccen iri, taki, maganin feshi. Za mu yi nomanmu, idan muka tashi za mu ba da ƙalilan daga cikin abin da muka samu. So saboda haka ina ba da shawara da mu kasance a cikin wannan kamfani. Na gode, na gode. AFEX! AFEX! Nasara Woman AFEX!
To our wonder farmer, Wonder Woman, please, Alhaji, please.
Kai dai bari, ai abun ya wuce tunanin mutum. Ni ma idan na kira kwastoma na su zo su saya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Ina godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan guri, ya haɗa mu da sarakunan mu da shugabannin mu na ƙungiyoyi da shugabannin na sarakuna da manoman mu. Ubangiji Allah kuma da kowa gida lafiya. Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi da suka halarci wannan guri. Sannan kuma akwai jawabi da zan yi kaɗan daga ciki da wannan kamfani na AFEX ya tarbiyyantar da mu kuma ya koya mana noma. Mun ji daɗi, mun ji daɗi. Ni kusa ina daga cikin kamar wanda ya fi kowa farin ciki a cikin wannan kamfani. Dan da ba na noman abin da kan buhu 30, 25 ba na noma. Amma yanzu na kai ga ina noma abin da ya haura buhu 300 wallahi. Wallahi a shinkafa ya ɗauki malamin gona na ya je ya gani shinkafa abin ɗora buhu 150 ta dalilin kamfanin AFEX. Sannan kuma ya tarbiyyantar da mu dangane da abin da rayuwarmu za ta inganta duniya da lahira. Domin sun nuna mana hanyar gaskiya, mu riƙa kwatanta gaskiya, mu riƙa cika alƙawari. Kuma sun nuna mana kuma mun bi mun ga amfanin abin. Saboda haka muna godiya ga kamfanin AFEX. Sannan kuma shawari nake son ba kamfanin AFEX game da wannan shugabanninmu, malaman gonanmu, a riƙa taimaka musu don sa ayyuna suna aiki sosai fi sabilillahi. Sannan na biyun su, mu kanmu mun ji daɗi domin me, amma su riƙa taimaka mana domin ba mu kaya da wuri. Don muna jin daɗi. Ubangiji Allah saka da alkhairi. Allah kuma ɗaukaki wannan kamfani. Wanda suka yi sanadiyan kafa wannan kamfani, Allah saka musu da alkhairi. Alhamdulillah, Allah koma da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.
A round of applause. This is another of our wonder farmer, and he's been doing great.
Kasuwan nan ta cakuɗe.
So because we're here for the farmers, I would want to have a few more farmers talk to us. I want someone here, a farmer here to please come, and a farmer here to please come. Just one farmer, please.
All right, za mu so mu kara manoma ko guda biyu ko uku haka, wanda za su iya su gaya mana yadda suka shigo AFEX kuma da abin da suka iya sun samu tun lokacin da suka fara da tare da AFEX.
Jama'a, assalamu alaikum. Iyayenmu sarakuna da hakimai da sarakuna da sauran jama'a da mu manoma da kuma su manajan darakta da sauran dukkan ma'aikatanku, mune muku godiya ƙwarai da gaske yadda Ubangiji Allah ya kawo mu wannan rana, kuma rana mai albarka wacce take tana cikin tarihi na AFEX. AFEX! AFEX! Ba wasa! Thank you. Ni zan yi bayani a bisa ga wannan kamfani tun daga lokacin da muka fara shiga wannan kamfani. A wancan lokaci, lokacin da muke noma haka, ba mu yi dabara sanin kamfanoni wanda za su taimaka mana ko kuma su yi mana wani tallafi sai a wannan kamfani na AFEX. A lokacin da muka fara, a mambobinmu a cikin ƙungiyarmu dai mu shida ne tak, amma yanzu mun haura mu 70 a cikin wannan ƙungiya. So saboda haka mun yi noma, su AFEX sun ba mu taki a cikin sauƙi, mun kuma biya su. Tun da muka fara ba taɓa kai mu ƙara ba ko kuma a ce mun yi ba daidai ba. Iya abin da aka ba mu, oda da AFEX ta ba mu, za mu biya ta.
Suna murna, muna murna, domin a noman da za muka yi, ni kaina ɗin nan kuna gani na, kamar yadda wani ya faɗa ɗazu, da ina noma kawai buhu 22 zuwa da uku da hudu, amma yanzu ba tonon silili ba, at least zan noma buhu 100 da wani abu. So saboda haka wannan kungiya mun gode musu, wanda ya kawo wannan AFEX da waɗanda suka goyi baya aka yi wannan shiri, Allah ya saka musu da alherinsa. Mun gode, mun gode. AFEX, AFEX, ba wasa. To Ubangiji ya taimake mu. Na gode.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Sunana Abubakar Dalhatu, kuma muna farin ciki sosai da wannan kungiya, irin gudunmuwan da take ba manoma. Lallai wannan kungiya ta tallafa ma manoma ta ɓangarori daban-daban a ƙarƙashin harkar nomansu. Wannan na nuna cewa lallai manoma suna shirye ga duk kamfanoni irin wannan, hasatan kamfani irin na AFEX, yadda take tallafa manoma, to manoma suna shirye wajen wadata ƙasa da abinci har a sami abin da za a siyar a ƙasashen waje. Amma idan babu tallafi, to gaskiyar magana manoma suna samun kunci da damuwa. 'Yan uwana sun yi bayanin ci gaba da aka samu a cikin wannan kamfani da irin tallafawa da taimako da suke badawa. Wannan magana haka yake, gaskiya ne, an samu ci gaba sosai. To sai dai muna kira da agent agent na wannan kamfani ga duk wuraren da suke wakilta, akwai matsaloli da akan samu. To idan an ba da ƙorafi na matsaloli, su rinka kawo ma kamfani wannan matsaloli. Kar a bar matsaloli a inda aka ji su ba a ɗauko su an kawo ma kamfani ba. Kaga kamfani ba zai san da wani damuwa, balle ya san yadda zai iya magance wannan matsala ba. Akwai wurare daban-daban a wannan damina wanda aka samu matsaloli na ciwon masara, an samu matsaloli, masara ta samu matsala. To wa'innan kan agent agent sun san da wa'innan wurare, idan sun zo su rika sanarwa kamfani irin wannan damuwa, saboda idan an ga wannan matsala ɗin a yi ƙoƙarin warware ta a gaba. Muna godiya sosai wannan kamfani, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, gudunmuwan da suke ba manoma, Allah maɗaukakin sarki ya sa su ci gaba da haka, su ninka su ninka. AFEX ba wasa. Na gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Mai magana Sama'ila Haruna da Kafan Fa'ida. Ina ba kowa girman da Allah ya bashi a gurin nan. Yadda Allah ya kawo kowa nan lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Ni tsakanina da Allah yau shekara 8 ina tare da kamfanin nan. Tun ban iya noma ba da za a ce a zo a gani, wallahi yanzu na iya. Don magana ta tsakanina da Allah da Annabi, da ba na huce noman buhu 30, buhu 35. Yanzu wallahi billahi azimu ina noman sama da buhu 200 ta hanyar AFEX. Don haka wannan abin murna ne. Sannan kuma wallahi da ban iya kasuwanci ba. Yanzu duk kasuwannin da suke area mu ta hanyar AFEX ba inda zan shiga ba a kira sunana ba. Kaga wannan shi ma abin farin ciki ne. Kuma ina yin noman, in je in noma da kaina in sa kuɗi. Ta hanyar AFEX yanzu wallahi tallahi gidana in zan ɗaga a ƙauyenmu zan iya samun miliyan 10. Sannan kuma ta hanyar AFEX, motar da nake hawa yanzu wallahi in na hayo ta, in na tahi daga gona na yi wanka, he na sa AC na fito. In na fito za ka ce shugaban ƙaramar hukuma ne. Kuma ba wai ina faɗe ba ne, ko yanzu motar tana gun nan. To abin da nake roƙon AFEX, don Allah don Annabi, ina roƙon AFEX, ni mazaunin Fanfa'ida ne, ɗan Fanfa'ida. Wallahi wanda suke cin abinci ta hanyar AFEX a garinmu, mace da namiji, yaro da babba, ɗan Fulani ma da bai waye noman ba, wallahi yanzu ya zo noma ike yi saboda AFEX. To ina roƙon kamfanin nan da kamfanin nan da tawagar gwamnati Da ta zo nan gurin, don Allah muna roƙonku, hanyar mu ta Fanfa'ida a taimake mu. Wallahi in hanyar nan aka ce ta mutu, to gaba ɗaya za mu ɗauko kayanmu da matanmu da 'ya'yanmu mu tafi gidan gwamnati don mun karye. Amma in aka taimake mu aka gyara hanyar nan, to tsakani da Allah da Annabi, ni na sani wallahi duk Najeriya an ce ba inda suke kai ingantaccen masara irin Fanfa'ida. Mun samu wannan lambar yabon, ba inda suke gyara masara proper mai aure irin Fanfa'ida. To ina roƙon da tawaga AFEX da tawaga gwamnati gaba ɗaya, ga ku nan a gun nan, don Allah don Annabi a taimake mu. In hanyar mu ta mutu, tsakani da Allah mun shiga uku don za mu karye. To ina roƙonku don Allah a duba wannan kukan namu. Daga ƙarshe, yadda Allah ya kawo kowa nan lafiya, Ubangiji Allah shi mai da shi gida lafiya. Salamu alaikum.
Salamu alaikum 'yan uwa maza da mata. Muna wa Allah godiya da farin ciki inda tun daga ƙasar ƙaramar hukumar Tudun Wada ya ɗauko mu ya kawo mu nan muka zo taro na ƙarƙashin wannan ƙungiya, domin mun yaranta ne, amma da ikon Ubangiji mun tashi. Domin duk wanda ya gani yanzu a nan zai san akwai alamar ci gaba a wannan ƙungiya. Ba ƙara, ba yunwa, sai dai ƙoshi. Zan kaɗa motata zan zagaya a ƙaramar hukumar Tudun Wada. In je in dawo, mai gidana ya zagaya akan wannan ƙungiya. Da shugabanninmu na sama da na ƙasa, muna farin ciki da godiya. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka wannan ƙungiya. Ubangiji Allah ya ba ku ƙarfin da za ku ci gaba domin mu ma mu ci gaba na ƙasa da ku. Muna nan muna bin bayan ku, muna taya ku da addu'a. Waɗanda muke ƙoƙarin janyowa a wannan shekara, Ubangiji Allah ya kawo mana su masu rai da lafiya. Ƙungiya fa ba abin da za mu ce sai godiya. In ƙare muku repeating, ku kalle ni sosai da kyau akan wannan ƙungiya. Shekara 3 kenan na zama wata. Da shugabata da ni da sauran 'yan uwa wanda suke sun kai mutum 100 a ƙasa da mu, muna cewa fa mun gode. Ubangiji Allah ya ƙara mana ci gaba.
AFEX! AFEX! Kamar yadda muka ji, za ku san da cewa lalle ba ma wasa ko? Iya? Manoma, ko muna wasa ne? Za mu so mu, we want to recognize some of our dignitaries that are here, and we'll be doing that as they are coming in and we'll be progressing. A tare da mu muna tare da Garkuwan Ayyukan Zazzau da Sarkin Arewan Zazzau daga Emirate na Zaria. Sannan muna tare kuma da district head na Kudan, duk yana tare da mu a nan, wato shi Tukuran Zazzau kenan. Mu samu mu tafa musu ko?
Also, we would like to recognize the presence of our special people here. Because first to us is the farmer. The farmer comes first to us.
Our ultimate objective.
Because they are the ones who produce the food that we eat. And we're indebted to them. We're eternally grateful to them. We also would want to recognize our big traders here. They have been the ones, you know, helping food to get to different parts of the country. They have been the ones, you know, representing Kaduna State and Kano State, taking food to different tables across the country. Please, with round of applause, I want to recognize Alhaji Salisu Soba. Also, Alhaji Nuruddin, NCS. Alhaji Hussaini Kayada. Alhaji Abdul Aziz Chiroma. Alhaji Abubakar Dangaske. Thank you very much. We would also want to recognize the presence of AGRA, Dr. Kehinde Makinde, and Dr. Esther Ibrahim. Also, SEC, the Securities and Exchange Commission, We're happy that you graced us with your presence today. Please, a round of applause for Dr. Abdulkadir Abbas, Mrs. Grace Asue, Mr. Temilola Olo, sorry, apologies, please. Also, we would like to recognize the presence of the representative from Kano, the Special Advisor, Agriculture to the Governor. A round of applause, please. And also the directors for Agribusiness, Budget, and Planning, please. A round of applause. We would like to recognize the presence of the head of operations, Strive Agric, Uzoma Alika, Kamaldeen Bello, the relationship manager, Joy Maxwell, relationship manager, Ismail Raji, relationship manager. Also, the presence of Dr. Alao Eric, the representative of Obasanjo Farms Nigeria Limited. A round of applause to all these guys, please. Also, sorry, I need to recognize the presence of Alhaji Sharif Balogun, who is the national president, Sesame Seed Association of Nigeria. We all know sesame seed is doing wonders right now, and he and the association, they are very important to agriculture in the country. Like I said, today is a day we make history. And today is a miracle. Today is the day our dreams come alive. The dream that we've all dreamt of having a world-class multi-processing plant in Kaduna State. And I'm very certain that we will all leave here today proud, with our shoulders raised high, that we're part of this event that would help make our food systems better. This is not just a plant. This is an investment to the agricultural sector of Kaduna State and Nigeria as a whole. This is not just a plant. This is access to market to our farmers who work day and night to produce the food that we eat. This is secure storage for them. This is hope, and this is the future. And we at AFEX, we are happy and we are glad, and we will continue to work hard to make sure that food production is in large quantity and also in standard quality. We are AFEX, and over here, they call us Ba Wasa, and that means we are not joking. I welcome all of you to this event. Thank you very much. Thank you for coming. Thank you.
A taƙaice abin da ya faɗa, saboda manomanmu su ma su ji, su san abin da ya ce. Ya ce yau rana ce wanda Allah ya kawo mu, and ba wai saboda abin da AFEX ta iya ta yi a nan saboda investment da ta yi ba ne, amma investment ne ga manoma, investment ne ga Kaduna State, investment ne ga Nigeria duka. Domin abin da ke faruwa a nan and abin da zai faru a nan daga yau har lokacin da Allah zai zo ko, abu ne wanda zai amfane manoman, zai amfane mu, zai amfane gwamnatin Kaduna da Nigeria duka. And banda haka, ya kuma ce da cewa fariyanmu shine manoma, domin wannan abin ba zai iya ya faru ba in babu manomanmu. Duk abin da ya faru a nan da taimakon manoman da suke hulɗa tare da AFEX da kuma traders da suke hulɗa da AFEX, shi yasa har muka iya mun yi wannan. An kuma fatanmu shine ba nan kawai za mu tsaya ba, za mu samu wannan a Katsina State, za mu samu wannan a Kano State, and duk inda muke, in Allah ya yarda ya ba mu ƙarfi, za mu kai duk wuraren nan. Allah taimake mu ko.
Mai girma wakili mai martaban Sarkin Zazzau da sauran hakimai da manya-manyan manoma maza da mata, Da sauran waɗanda suke harkar siyan hatsi da saidawa. Assalamu alaikum. A wannan taro da Allah ya haɗa mu yau a wannan guri mai albarka, gaskiya abin ya ba kowa sha'awa. Muna fatan Allah shi ƙara mana irin wayannan kamfanoni a wannan ƙasa namu mai albarka. Ba don komai ba, mun sani cewa lokacin da AFEX suka zo wannan ƙasa suka ƙaddamar da fara harka irin wannan ta noman hatsi da kuma siya da saidawa, to kusan da mu aka fara. Kuma mu mun ga albarkan da AFEX suka zo da shi, wanda tsakani da Allah dukkan wani manomi da mai sayan harkan hatsi da saidawa, to babu wanda bai ce alhamdulillahi ba. Ba don komai ba, muna hulɗa da su, muna siyan kaya muna basu, kuma ba su taɓa riƙe mana dukiyanmu a hannunsu ba. Muna yi muna rabuwa lafiya, kuma hasali shigowansu cikin wannan harka shi ya ƙara kawo darajar hatsi a wannan ƙasa namu. Domin kusan duk a Najeriya babu inda AFEX ba su da hannu game da maganan harkan hatsi. Ba kuma sun tsaya kan harkan masara da dawa ba ne kaɗai, akwai sauran abubuwa da suke harkan da yawa a wannan ƙasa namu, wanda aƙalla ina jin suna hidima ƙarancin abubuwa guda 10, wanda duka suna yi a cikin wannan hidima nasu, kuma mutane suna amfana, mutane suna jin daɗi. To muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da samar da irin wayannan abubuwa a Najeriya don manomanmu su ci gaba su ƙara amfana da harkar noma da suke yi. Ba zan manta ba, ni kaina ba ina musu noma ba ne, amma ni ina siya musu hatsi ina ba su. Amma nakan noma hatsi aƙalla sama da buhu 30,000 a duk shekara. Saboda haka inda ba irin wayannan kamfanoni da suke ƙoƙari suke zuwa su ga cewan sun tallafa ma manoma, to da noman ba zai iya yiwuwa ba. Saboda haka muna addu'a Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da jagoranci akan hidiman wannan harka da suke yi. Allah ya albarkaci wannan kamfani. Allah ya sa kuma yadda kowa ya zo nan lafiya, Allah ya mai da kowa zuwa gidansa lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Mun gode sosai. AFEX! AFEX! Ba wasa! Ba wasa! We would like to recognize the presence of Zaria Fertilizer. You have been amazing with us, and we appreciate the partnerships. Also, we want to recognize the presence of Green Tide Fertilizer. You have been amazing as well. Please, once the governor is seated, we would like to take the national anthem. Are we good? Please, let's get settled. AFEX! AFEX! Ba wasa! Ba wasa! AFEX! AFEX! Ba wasa! Ba wasa! All right, let's get settled for the national anthem. Please, please, for the national anthem, please.
Applause. As we welcome the governor, I would like to give the mic to the CEO of AFEX, the group CEO of AFEX, to give the opening remarks. A round of applause for Ayodeji Balogun as he takes the mic. AFEX! Please, I think cameraman, you should be orderly this way, please.
Thank you very much, His Excellency Malam Nasir El Rufai, for gracing our occasion of launching of our 100,000 metric ton multi-grain processing plant. From youth, all the entourage, thank you very much for here. Thank you for being an excellent host to us, AFEX, and the farmers we work with. On behalf of the 300,000 farmers that we work with in Kaduna State, we say thank you very much for being a host to us. 7 years ago, with our founding investor, Ambassador Jendayi Frazer, we came here just assumed office. We had a meeting, and she explained the vision we want to do in the States. You gave us full welcoming hands. For me, the biggest joy of being an investor and an operator within Kaduna State is that for those 7 to 8 years, I've not had to send a message to you more than 2 or 3 times, because every other thing I needed had always been solved for. Even the last time when we were working on the plant here, and we had a bit of a delay with connections on electricity, I told them that if they don't fix this by Friday, I will report them to the executive secretary of KADIPA. And before that Friday, they got it fixed. I didn't even have to tell him that we needed any problem for him to intervene with them. The point is that Kaduna State works. We as investors, we as visitors, we as adopted sons from all over Nigeria are testify to this, and we thank you for what you've done, for creating an excellent enabling environment for business to thrive and progress, and for your passion for social enterprises and the youth. I'm an expired youth becoming to the other side of the divide, but I'm still close enough to the youth to speak on their behalf. Thank you, Malam Nasir El Rufai. Thank you for everything you've done.
Thank you, Deji. I would like to call on the representative of the DG for Securities and Exchange Commission, Mr. Abdul Kadri Abbas, please.
Thank you. Your Excellency, sir, the Governor of Kaduna State, Malam Nasir El-Rufai, other distinguished guests here, please permit me to stand by the existing protocol. Your Excellency, sir, we from the Securities and Exchange Commission were really very proud to be here and to really be part of this remarkable or commendable project designed by AFEX. As regulators of the capital market, we registered the AFEX as a commodity exchange. And we are really very proud, Your Excellency, that after the registration approval, AFEX have not disappointed us. In particular, your own support in terms of really giving AFEX the desired support will encourage us to register more commodity exchanges in Nigeria. And we can see the value addition, Your Excellency. We really want to thank you. Thank you for your foresight, your encouragement to open up the economy, to really support the SEC in achieving our own target. You know, we have 10-year master plan. Commodity ecosystem is one of the areas that we are targeting. And Your Excellency, we are really proud. We really want to thank you, and we really want to encourage other states to really emulate from what you have done so that we can really enrich our economy. Thank you very much, and thank you, AFEX, for inviting us.
Good afternoon, the Executive Governor of Kaduna State, Malam Nasir El-Rufai, Senator Uba Sani, all the protocols observed. It is a great pleasure that CBN is here, not just because we want to be here, because AFEX has been a great partner with the CBN in our intervention programs, particularly on agric. There are a lot of gaps in agri value chain, and AFEX has done very well in trying to bridge those gaps. There are a lot of investment opportunities in agri value chain, and one of them is logistics. The other is storage. And the major item that we have here is cleaning of our produce. Most times we supply our produce raw and we don't get value for them.
What AFEX has done today, or is trying to do, is great value addition, and we are happy having the governor of Kaduna State here. He has been a great motivator for investment. Last year, we are Tomato Jos together with him, and other investments are coming up in Kaduna State. That's where it should be. The role of the government is to enable investments, private sector investment to come in, to provide an enabling environment, and Kaduna State governor has been doing that, and doing that very well. We hope that other governments should emulate from Kaduna State government. For the CBN, our job is simple for us. Ours is to provide that catalyst, financing for those investment opportunities. And we hope that other investors around here will key into what AFEX is doing and they develop our country and we get out from import dependency and FX attrition. We thank you, His Excellency, for your support for the private sector. And we thank you, AFEX, for the improvements you've done and for the great milestones you've achieved. I thank everybody for coming around. Congratulations, AFEX.
A round of applause, please. Quickly, we would like to call on Abdul Hafiz Mohammed, the special assistant to the Kano State government. Please, a round of applause for him as he comes.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. His Excellency, the Executive Governor of Kaduna State, Malam Nasiru El Rufai, his entourage, please permit me to stand on existing protocol. On behalf of His Excellency, the Executive Governor of Kano State, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, and the Deputy Governor, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, who is the contestant for the governorship election, and the Commissioner of Agriculture, Dr. Yusuf Jibril Rurum, we sincerely appreciate all AFEX has been doing. Recently, just last week, His Excellency, sir, we were in France with the team from AFEX Community. We went for Agric show in Clermont-Ferrand, and we also visited a company that specializes in onion storage, Clinton. We went with their representative, and very soon, a similar facility that we saw in France will be established here. They can store onion for almost 6 months. So I believe with this development, inshallah, more goodies will be coming. I wish everybody that comes here a safety trip back to their various destinations. Thank you very much, sir.
Thank you very much. Thank you very much. We are happy that the Kano State is in support of this. Also, quickly, I would like to call on the country manager for AGRA, Dr. Kehinde Makinde, please.
I would like to thank you for your presence here, and please permit me to stand on the existing protocol. Yes, we are very greatly delighted to be part of the journey of AFEX at the Alliance for Green Revolution in Africa, which is called AGRA. We had the opportunity to work together with AFEX on bringing smallholder farmers to be able to get market opportunities with AFEX. And it was a very great partnership, which we found very, very helpful to support smallholder farmer aspirations in improving their productivity, enhancing access to income opportunities through the trade of the marketable surplus that they get from increased productivity, as well as helping them to work on stress and shocks that comes through climate change. Now, that partnership helped farmers to double, okay, their yield, and we were glad that AFEX was standing by to receive the products for market. So that's the kind of partnership we had. When we had this great opportunity in Kaduna, we also requested them to move over to Niger State, and I'm happy that farmers in Niger State are also benefiting from that. So we would like to really thank you, Your Excellency, for providing us very conducive environment that made this kind of partnership very effective and delivered values to smallholder farmers. Thank you so much again, and congratulations to AFEX.
Thank you.
Thank you very much. Thank you very much. Once again, I would want to greet our elders, our traditional rulers, and my able governor.
Kasuwan nan ta cakuɗe tun da na sai da buhun hatsi ɗaya a wannan wata, ji kake shiru, ko rabin buhu babu wanda ya zo ya taya balle ya saya, har gashi ya fara lalacewa.
I am grateful that you're here. Thank you very much for giving us your presence. Before I call on the CEO of AFEX, who would usher in the governor for his speech, please, a round of applause for Ayodeji Balogun.
Malam Nasiru El Rufai, it is also with joy that I invite you to join us here to help talk to our farmers. We know you are the Sarkin Manoma of the entire state and Nigeria. You are also the political leader of all youths in the country. We want to greet you to please come and speak to your farmers, sir. Thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. I thought, where is Khalil? Khalil. Ah, okay. Be on my right. AFEX is not really fully profit-making organization. It is more of a social enterprise that helps make others richer. And we are very grateful to them. When they came here 7 years ago, led by Ambassador Jendayi Frazer, an old friend of mine who was Assistant Secretary of State, African Affairs at the State Department, and said they wanted to do this, I had my doubts whether it was possible. I am very happy that before leaving office, this dream has become a reality. And the biggest beneficiaries are our farmers, because our farmers produce, they work very hard, but as soon as they harvest, they have to sell very quickly at low prices. They sell without adequate preparation and cleaning, so they don't get the best value. What AFEX has done is to fill that gap of preparation, cleaning, logistics, and also helping our farmers sell at the right price, making them richer. They also help the farmers improve their productivity. And I'm very, very grateful to all the partners behind AFEX, USAID, AGRA. AGRA has been a great partner for Kaduna State, not only here, but everywhere, and we're very grateful. We are very grateful to everyone. But our biggest gratitude goes to our farmers, our hardworking farmers, and our traditional leaders who work daily with them in very difficult conditions to continue to produce and make Nigeria to a large extent a food secure country. We are very grateful to you. We'll continue to do whatever we can to develop this local government, to develop this area. And the only way to do it is to develop agriculture, because most of our people are farmers, and we'll do whatever we can to continue to develop it by the grace of God. Ayo, thank you for inviting us. Mun gode kwarai, Allah mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya saka muku da alheri.
Thank you.